A cikin garin Charman Dudu, zamanin Sarki Bunnusuru, an yi wasu samari guda uku. Babban ana ce masa Falalu, mai bin sa ana ce masa Kasimu, ƙaramin su kuma ana ce masa Sallau. Waɗannan samari Allah ya su da shegen wayo da son jin daɗi, amma ba su son shan wahala ko kaɗan. Wannan ta sa suka zama ko sana'a ba su da shi, saboda kullum lissafinsu shine ya za a yi su mallaki tarin dukiya ba tare da sun sha wahala ba. Wata rana sai suka yanke shawara su bar garin domin ko rabonsu yana wani wajen. Suka yi bankwana da iyayensu suka shiga duniya. Suna cikin tafiya sai babban, wato Falalu, ya ce, "Kai, ku zauna, ina da magana." Sai suka samu wuri suka zauna. Sai ya dubi Kasimu ya ce, "Yanzu yadda kake ɗin nan baka da ko sisi, a ce za ka zama wazirin sarki, za ka yarda?" Ya ce, "A da gudu ma." Ya ce, "Da kyau." Ya dubi ƙaramin, wato Sallau, ya ce, "Yanzu yadda baka da ko sisin nan, a ce za ka zama sarkin fada, za ka amince?" Ya ce, "Sosai, to menene faɗuwa ta?" Sai ya ce musu, "To ni kuma zan zama sarki." Duka sai suka bushe da dariya. Sai ya ce, "Ku tsaya ku ji ni, ba maganar dariya ba ne. Wata kasada za mu shirya, in mun yi nasara kowa zai zama abin da na faɗa. In kuka yi wasa muka faɗi, to kowa ya san sauran." Suka ce, "Muna jin ka." Sai ya ce, "Garin Charman Dudu za mu je, wato garin Sarki Bunnusuru. Kun san ba a taɓa sarki marar wayo kamar wannan sarkin ba." Kasimu ya ce, "Ai kuwa gaula ne, na jima ina jin labarinsa." Sai Falalu ya ce, "Kai Sallau, kai ne ƙarami, amma aikinka zai fi haɗari, sai ka kula sosai. Za ka yi shigar mata ne, idan muka shiga garin zan faɗa maka abin da za ka yi. Kai kuma Kasimu, za ka shiga ne a matsayin ɗan duba, kai ma zan faɗa maka yadda za ka yi. Ni kuwa zan shiga ne a matsayin malami. Kai Kasimu za ka shiga ne ta ƙofar kudu, kai kuma Sallau za ka shiga ta ƙofar arewa, ni kuma zan shiga ta ƙofar yamma. Domin za mu shiga ne kamar kowa bai san kowa ba." Sai ya tsara musu duk yadda za su yi. Bayan sun isa garin Charman Dudu, kowa ya shiga ta ƙofar da aka faɗa masa, tamkar ba su san junansu ba. Bayan sallan azahar, Sallau ya yi shigar mata, sai ya shiga gidan sarki yana talla. Aka faɗa wa 'yar sarki ga kayan wuya masu kyau ana sayarwa. Aka kai Sallau har gaban 'yar sarkin nan tana dubawa. Ai kuwa kayan masu kyau ne, masu ɗaukar hankali ne. 'Yar sarkin nan ta zaɓi abin da take so, sai ta tashi domin ta ɗauko kuɗi ta bashi. Babu wanda ya gane cewa Sallau namiji ne. Sai kuwa aka dace lokacin nan 'yar sarki za ta fara cin abinci. Sai Sallau ya sauri ya zuba dafin da ya zo da shi a cikin wannan abinci. Ta zo ta sallame shi ya fita. Ya je ya faɗa wa 'yan uwansa duk yadda aka yi, sai kai ta murna domin buƙata ta biya, ba a kuskure ba. Sai babban, wato Falalu, ya ce, "In dai ta ci abincin, wannan dafin zai tashi ne bayan kwana 3, kuma mu kaɗai muke da makarinsa." Bayan kwana 3 ciwo ya tayar wa 'yar sarkin nan, aka rasa abin da yake damunta. Aka ta yin magani amma a banza, kullum abu ƙaruwa yake. Sai Sallau ya tafi fadar Sarki Bunnusuru. Ya durƙusa ya yi gaisuwa, ya ce, "Ranka ya daɗe. Akwai wani ɗan duba da na sani a nan gangaren gabar. Ina ga da za a same shi ya yi bincike zai iya gano matsalar 'yarka." Sai sarki ya ce, "Ka je ka zo da shi." Washe gari suka zo shi da Kasimu, wato ɗan duba. Shi kuma Falalu yana can ya tare a masallaci, kullum ba shi da aiki sai wuridi. Da isar su fada aka yi iso, suka isa gaban sarki. Sarki ya dubi wannan ɗan duba ya ce, "An ce za ka iya gano dalilin ciwon ‘yata. To ka gwada sa'arka, idan Allah ya sa ka dace zan yi maka kyautar da sai ka gagara godiya." Falalu ya share ƙasa ya fara. Ya zana wannan ya goge, ya zana ya goge. Can sai ya ɗago ya dubi sarki. "Ranka ya daɗe, ‘yarka za ta samu lafiya. Amma akwai sharaɗi, kuma gaskiya kamun afuwa sharaɗin yana da tsauri." Sarki ya ce, "Faɗi sharaɗinka ko menene, in dai za ta samu lafiya ni ko zan amince." Ya ce, "Sharaɗin shi ne akwai wani tabo a tafin hannu. Duk wanda yake da irin wannan tabo, in har zai wanke hannunsa sau 3 a bata ruwan ta sha, to take za ta warke. Amma fa dole sai in zai zama sarkin wannan gari." Nan fa Sarki Bunnusuru ya yi jigum. Mutane kuwa wannan ya kalli wannan, wancan ya kalli wancan. Can sai wazirin gari ya ce, "Ranka ya daɗe, in dai abin da ya faɗa haka ne, ni ina ga ka jarraba hakan. Ni ma zan iya haƙura da wazircina don samun lafiyar Gimbiya." Sarki ya ce, "To shikenan, na amince." Sarki ya sa aka yi shela cewa gobe ana neman kowa a ƙofar fada domin a duba tafin hannunsa ko zai dace da wannan garaɓasa. Washe gari ƙofar fada ta cika da ɗimbin mutane, kowa yana burin ya dace da wannan garaɓasa. Kasimu ya hau duba tafin hannun mutane. Ya duba wannan ya duba, ya duba wannan ya sake.
Babu wanda ya dace da wannan tabo har mutanen suka ƙare. Sarki hankalinsa ya tashi, ya ce to ko za a aika garuruwan maƙota su zo mu duba ko za a dace. Sai wani a gefe ya ce, ranka ya daɗe, akwai wani malami da ke zaune a masallaci kullum yana ibada. Ina ga da za a nemo shi, shi kaɗai ne wanda bai zo ba a cikin mutanen da suke garin nan. Sarki ya ce a je a zo da shi. Aka zo da shi aka duba, sai ko ga wannan tabo. Nan da nan fada ta ruɗe da shewa da ife-ife da bushe-bushen algaita. Sai wazirin gari ya ce a dakata, ba mu ga ta murna ba tukunna har sai mun ga lafiyar Gimbiya. Sai aka je da shi ya wanke hannunsa. Ashe ya shafe hannunsa ne da maganin wannan dafin da suka sa mata a abinci ta ci. Aka kai mata ruwan ta sha, nan take Gimbiya ta miƙe kamar bata taɓa ciwo ba. Gari nan fa ya ɗinke da murna, sai bushe-bushe kawai kake ji yana tashi. Bayan kwana 3 sarki ya sa aka tara al'umman gari domin ya cika alƙawarinsa. Sai ya ce da su, daga yau na sauka a mulkin wannan gari na Charman Dudu, na ba wa sarki Falalu kujerata. Sannan saboda wannan baiwa da Allah ya masa, zan aura masa ita Gimbiya, tunda sanadinsa ne ta samu lafiya. Shi kuma wannan bawan Allah wanda ya mana duba har ya gano yadda za mu magance wannan matsalar, na ba shi wazircin wannan gari. Ni da wazirina kuma za mu huta, amma za mu ci gaba da sa ido da ba da shawarwari a kan abin da ya dace. Sai sabon sarki Falalu ya ce, ranka ya daɗe, ai shi ma ɗan saurayin nan da ya nemo maka malamin duba, ya kamata a saka masa domin duk wannan abu ya faru ne a bisa shawararsa. Sarki ya ce, ai kuwa haka ne, to na baka wuƙa da nama, domin yanzu kai ne sarki, duk abin da ka ga dama na kyauta za ka iya masa. Sarki Falalu ya ce, to ai ina ga abin da zai fi dacewa shine a bashi sarkin fadar wannan gari. Sarki Bunnusur ya ce, eh, wannan lamari ya yi kyau. Duka ukun suka duka a gaban sarki suka yi godiya, sannan suka juya ga waziri suka yi masa godiya. Daga ranar suka ci gaba da mulkin garin Charman Dudu. Babu wanda ya gane shirinsu. Idan suka keɓe, sai Kasimu da Sallau su yi ta nuna mamakin irin wannan hikima da Falalu ya shirya har ya sa suka samu wannan daular. Sai sarki Falalu ya ce musu, idan ba so kuke wata rana asirin mai tonu ba, ku daina dawo da wannan maganar.